To shi yasa muke so mu kawo muku wannan dandali domin ya faɗakar da al'umma, musamman ma matasanmu, domin su san yadda za su shiga kasuwanci, ya za su fara kasuwanci, me ma yasa za su fara kasuwancin, sannan kuma idan aka fara kasuwancin, ya ya kamata a tafiyar da kasuwancin. To jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan dandali namu na Kusan Kasuwanci, wanda Amta TV yake ɗaukan nauyin kawo muku shi. Wannan shiri namu mun kawo shi ne domin ya faɗakar da al'ummarmu, musamman ma al'ummarmu a wannan ƙasa, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, wa'anda mun yi sake sosai akan kasuwanci, kuma ko kuma za ka samu wasu mu sun ƙoƙari sun shiga wannan sana'a na kasuwanci, amma ba su san ma me suke yi ba. To shi yasa muke so mu kawo muku wannan dandali domin ya faɗakar da al'umma, musamman ma matasanmu, domin su san yadda za su shiga kasuwanci, ya za su fara kasuwanci, me ma yasa za su fara kasuwancin, sannan kuma idan aka fara kasuwancin, ya ya kamata a tafiyar da kasuwancin. Kasuwanci dai, kamar yadda muka sani, kamar ɗa jariri ne. Idan ka haife shi, dole ne sai ka tallafe shi, ka rairaye shi, ka ƙoƙarin ɗaga shi har sai ya girma kafin ka fara moran wannan yaro. To haka ma kasuwanci yake. Idan baka yi haka ba, to kasuwancinka aikin banza ne. Shine zaka ga wani lokaci ka yi kasuwancin ma kana cin riba, amma baka ma san kana cin riba ba. To yanzu a cikin wannan shiri dai za mu kawo muku ire-iren abubuwa, ko kuma in ce muku daki-daki na yadda za ku yi ku fara kasuwancin nan har zuwa ƙarshe, da kuma yadda za ku yi manejin kasuwancin, wanda daga ƙarshe zai zamanto ya amfane ka, ya amfani iyalinka da sauransu. Sunana Abdullahi Amoi, kamar yadda na faɗa muku, ku bibiye mu a wayannan shafuffuka. In Allah ya yarda za ku dinga ganin wayannan bidiyo na yadda za ku yi kasuwanci ku ci gaba. Kowane irin kasuwanci, kar ma ka ce wai har da wancan, a'a, kowane iri, in dai fa sunan shi kasuwanci ne kuma halas ne, to dole ne ka bibiye shi, ka san ya ake yin shi ma tukunna. Sunana Abdullahi Amoi, mu zama lafiya.